Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Wani mutum, wata yarinya kyakkyawa matashiya, son kowa ƙin wanda ya rasa, ta tsayar da shi tana neman ya kwatanta mata ina gidan wanka yake. Ta ce masa, "Bawan Allah, ina ne gidan wanka?" Ba fa normal gidan wanka ba, a inda ake yi wa mata ado a gyara jikinsu ya zama ko ta ina kamshi da kamshi yake yi. To da Larabci ana kiransa alhammam, gidan wanka. Ta ce masa, "Bawan Allah, ina gidan wanka yake?" Kawai sai ya ƙura mata ido, sai ga tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawa irin ta ba. Kawai sai ya nuna mata gidansa, ya ce mata, "Ai nan ne gidan wankar." Kawai ta shiga, tana shiga sai ta ankara nan ba gidan wanka ba ne. Sai ta gane abin da yake so yi da ita, lalata yake so yi da ita. Kawai yana biyo ta a baya, tana juyowa, saboda yarinyar tana da basira, tana da wato wayo. Kawai sai bata nuna damuwarta ko tsoro ba, kawai sai tana murmushi, ta nuna jin daɗinta, ta ce, "A na gane abin da kake so mu yi, ba komai, ni ma na yarda, na amince, mu zo mu yi shagalinmu." Sai ta ce, "Amma ina so kafin a yi wannan abun ka je ka siyo mana abinci da abin sha, mu ci mu ƙoshi, sai mu ji daɗin yin wannan harkar." Kawai sai sake jiki, ya ɗauka ai wannan ita ma fajira ce, mutumiyar banza ce irinsa. Kawai yana rawan jiki ya je siyo musu abinci, sai bai rufe ƙofa ba, ya ɗauka ya iska ce irinsa, kawai ya ƙyale ta, ya je nemo abinci da abin sha. Ya je ya siyo abinci da abin sha, yana dawowa sai samu ai yarinyar ta gudu. Sai masa dabara ne, kawai ta gudu abinta. A'uzu billahi, kawai malam sai ya kamu da wato cutar ƙaunarta, bai da magana, kullum sai nata, kawai sai zama kamar mahaukaci. Kullum baƙin ciki da takaici yake yi na damar samun zina da wannan yarinyar, kuma ya ƙyale ta ta gudu. Kullum baƙin ciki, kawai sai zama kamar mahaukaci, kuka yake yi, yana rera wannan baitin kullum, yana cewa: "Wa ya rubba qa'ilatin yawman wa qad ta'ibat, kaifa at-tariqu ila hammami min jabi." Kullum baƙin ciki yake yi akan wannan damar da ya samu na zina da wannan kyakkyawan yarinyar da bai taba ganin kyakkyawa irin ta ba, kuma ya barta ta gudu. Yana kuka, yana baƙin ciki, ya zama kamar mahaukaci. Kawai wata rana yana rera wannan baitin, sai wata yarinya ta jisa, sai ta ce masa: "Halla ja'alta sari'an idh zafarta biha hirzan ala dari aw quflan ala babi." Sai ta ce masa, wannan yarinyar da ta jisa, sai ta ce masa, "Me sa lokacin da ka samu daman yin zina da wannan yarinyar da kake ta baƙin ciki, kake ta kuka, me yasa baka yi sauri ka rufe ƙofa ba, baka sa tsaro ba, ka ƙyale ta har ta gudu?" Yana jin abun da wannan yarinyar ta faɗa, a'uzu billahi, jikin nasa ya sake wato a merere cewa kawai ya zama rai a hannun Allah, jikin nasa ya rikice, ya zama kawai gashi ya kwanta yana jiran mutuwa ne. Wallahi malam, sai ga mutuwa ya zo masa, ya kasa cewa la ilaha illallah. Wallahi ya kasa faɗin kalman shahada, sai na rera wannan baitin da na baƙin cikin samun daman yin zina da wannan yarinya ya barta ta gudu, yana cewa: "Kaifa tariqu ila hammami min jabi, kaifa tariqu ila hammami min jabi." Wallahi dai haka ya mutu yana rera wannan baitin. Ranar tashin alkiyama fa haka zai tashi gaban Allah yana rera wannan baitin, yana baƙin ciki da takaicin samun daman yin zina da wannan yarinyar, bai yi zina da ita ba. Haka zai tashi yana cewa: "Kaifa tariqu ila hammami min jabi" a gaban Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai da yawa sun wato haikaito wannan a cikin littattafan su. Ku duba littafin wato Ibn al-Qayyim na wato Addawa Dawa, wato babin wato su'ul khatima, za ku ga wannan. Me jawo wannan mutumin wannan halakar? Rashin rintse ido, rashin rintse ido. Da a cikin lokacin da ya ga wannan yarinyar ya rintse ido, ya mata kallo irin na shari'a, bai zara ido yana ƙura ido ko ta ina yana kallon ta ba, wallahi da bai jawo wa kansa wato irin wannan halakar ba. Da ce ya rintse idonsa bai kalle ta ba, da bai jawo kansa wannan musiba da wannan bala'in ba. Don haka bawan Allah, ka sani cewa idan sha'awa ya katutu a zuciyar mutum, to wallahi irin wannan bala'in yakan jawo masa mummunan ƙarshe, mutum ya kasa faɗan kalmar shahada yayin da ya zo mutuwa. Bawan Allah, ka dinga rintsa idonka. Ba daidai ba ne ka je wato kafofi na sada zumunta kana ƙurawa mata ido, duk inda mata suke yaɗa hotunan su na tsiraici kana kallo. Gashi a zahiri a unguwarku ko a garinku, in mata su zo suna wuce kana ƙura musu ido, sai sha'awa ya takura maka, ka je ka yi istimna'i, Ka yi kaza, ka yi kaza na saƙon Allah, su kuma ka zo kana baƙin ciki, kana cewa wai a baka maganin istimna'i. Wani maganin istimna'i kake so bayan kai da kanka kake zuwa ka jefa kanka cikin halaka, ka je kana kurawa mata ido a media da kuma zahiri? Hakanan ita ma ya mace ta je media tana kurawa maza ido, tana musu kallo irin na sha'awa, ko kuma a zahiri duk inda ta ga maza tana musu kallo irin na sha'awa, sha'awa ya takura mata, ita ma ta je ta yi abun da bai dace ba, ta zo tana kuka, tana baƙin ciki, tana jin rayuwanta ya lalace, tana neman magani. Ita ta lalata rayuwanta ta yadda take wato yani sake idonta tana kallon abubuwan da Allah Ta'ala ya haramta mata. Allah Ta'ala ce: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Allah ce ka ce wa mu'minai su rintsa idonsu, su wato kiyaye farjinsu, kada su dinga kurawa mata ido. Haka nan wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun. Haka nan ka ga wa mata mu'minai su ma su rintsa idanunsu, su daina kallon maza kallo irin na sha'awa, su daina zurawa maza ido, su rintsa idanunsu, su kiyaye farjinsu. Don haka babban magani wato wanda zaka tsare kanka daga fadawa cikin halaka irin na sha'awa shine rintsa idanunka. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Ubangiji Allah kyautata ɗabi'unmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.